Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 36. Hajiya Inna, wato makwabciyata, ita ta kula da ni na tsawon sati 2. Daga haka Munir ya ce ya isa. Na ci gaba da kula da kaina da ‘'yata Ruma Sa'u mai cikakkiyar lafiya da kuzari. Kuma har izuwa yau da nake jan rubutun nan, Munir bai taɓa ɗaukar ta ba, balle ya siya mata sutura. Sarƙoƙina da wayata na haɗa na ba ‘'yar Hajiya Inna, wato Aisha, wadda nake kira da dadana. Ita ta je ta siyar min da su na siya miki sutura masu inganci. Wallahi ina son ki ‘'yata, saboda yawan haƙurinki. Sannan tun kina jaririya kike so na, saboda ko da wasa biki taɓa kallon mahaifinki kin yi masa dariya ba, sannan ko da wautar yarinta baki taɓa rarrafa zuwa gare shi akan ya ɗauke ki ba, wanda hakan yana faranta min rai, saboda ina hango tarin takaici akan fuskarsa na yadda kike wofintar da shi duk da bai taɓa furtawa ba. Haka nan na koyi juriya da haƙurin dole, saboda halin Munir sai shi, domin yanzu ya fito min da wani ɓoyayyen halinsa, wato neman mata, don har cikin gidana yake kawo su sheƙe a yasu. Zuciyata ta ta ƙuna, amma babu halin in magana sai in zama jakarsa. Gashi wani irin tsoronsa nake na ban mamaki. Duk abin da ya gindaya min ko da raina baya so dole na aikata ina rawar jiki. Sai kuma wani sabon salo da ya sauya na nuna miki tsana muraran. Haka nan wata rana biki masa komai ba zai ta falla miki mari wai kin ishe shi da kukan banza. Idan kuma na zo na ɗauke ki ya haɗa da ni ya ta buga kaina da bango. Kai, ina ganin rayuwa mai cike da wahala wanda ban taɓa mafarkin gamuwa da shi ba. Lokacin da na yaye ki ya ce sai dai na yi fulanin, ni kuma na ce ba zan yi ba, duk kuwa da tsoronsa da nake ji. Amma hakan bai hana ni na yi masa kafiya ba, wanda ya janyo min shan wuya a gare shi fiye da koyaushe, domin ya soma min horo da yunwa. Sai na kwana na yini, sai zuwa dare sannan zai taho min da abinci. Shi ma kuma ina gama ci zai jibge ni san ransa, kuma ya kwanta da ni ta yadda ya so. A tsakanin na soma fuskantar larura, wanda nakan fice daga hayyacina na wani lokaci, sai kuma in dawo. Sai ya soma kirana da mahaukaciya yana min dariya. To idan yana min dariyar nakan ji kamar ina wata duniyar ne, sai bayan ya bari sai na da hankalina. Abin da na fahimta Munir burinsa in zamo mahaukaciya, saboda haka kawai sai ya tasa ni a gaba ya ta min dariya, ni kuma sai in ta yin wani abu irin na marasa hankali. Bayan na da nutsuwa ta in ta kuka ina kiran sunan Dada da Hajir. ‘Yata Ruma Sa'u, ke ce farin ciki na. Ina son ki san da ban sanya zan kwatanta miki ba. A kullum na kalle ki ina jin sanyi a raina. Burina na rayu da ke, amma na san da kamar wuya hakan ya kasance, saboda halin da nake ciki ina tunanin mutuwa zan yi. Ki yi haƙuri Ruma, amma mahaifinki mugu ne. Ya cutar da ni iya cutarwa, ya ci amanar ƙauna, ya hukunta ni ba tare da laifina ba, don haka ba zan taɓa yafe masa ba har sai Allah ya yi mana hisabi. A yanzu zancen da nake miki ya tara dukiya mai tarin yawa, domin dukiyata ta yi masa albarka, ya zama hamshakin ɗan kasuwa, sannan har wannan lokacin bai nuna min danginsa ba. Na yi iyayina na sanin wani abu game da danginsa, amma ya katange hakan. Ba yadda na iya akan dole na haƙura. Ni da Dada mun kasance cikin jarabawar rayuwa ba tare da sanin dangin 'ya'yanmu ba. Sannan wannan hali da nake ciki, na kuma ƙara karatun darajar uwa sama da uba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa abu uwa sau uku, sannan ya ambaci abu uba. Gashi nan na gani, tunda Dada ta bijirewa mahaifinta, ta fuskanci ƙalubalen rayuwa mai takaituwa, yayin da ni kuma na bijire mata, nake kan fuskantar ƙalubale mara iyaka. ‘Yata Ruma Sa'u, ina roƙonki alfarma da kada ki zamo mai kafiya da rashin jin maganar na gaba da ke, ko da kuwa bai haife ki ba, in dai ya girme ki, to ya fi ƙarfin ki kauce maganarsa, idan har bai kauce faɗar Allah subhanahu wata'ala da koyarwar manzansa ba. A ƙarshe ina miki albishir cewa dukiyar hannun babanki taki ce dukanta, domin tun ranar da na haife ki na sanar masa cewar dukiyata da yake tunƙaho da ita, to taki ce, tunda ya ce ya bar min ki, ni kuma na mallaka miki dukiyata halak malak. Idan kin kai munzalin iya mallakar komai har kika iya juya su, to ki amshi kayarki. Shaidar ki shine wannan rubutun da na yi a cikin dairin nan. A ƙarshe ina addu'a alkhairi a gare ki, ni'ima da kariyar Allah su yi ta samuwa a gare ki, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ina kuma roƙon Allah da ya sa kada abin da mahaifinki yake yi ya shafe ki, musamman na aikin alfasha da ya zame masa ruwan sha. Allahumma amin. Ruma Sa'u, mahaifinki ɗan asali ne, Yana da dangi masu yawa, domin na sha jin yana waya da su tare da musu alkhairi. Don haka kada ki sa wa ranki cewar baki da dangin uba. Idan kin ga za ki iya neman su, to ki zo garin Kaduna, ki yi ta ba da kwatancen mahaifinki, wataƙila ki samu wanda ya san ƙauyensu ko shi kansa. Shi baƙi ne mai manyan idanu, dogo mai son tsafta da shiga ta kece raini. Yana da kyautar neman suna wanda yake yin ta ba don Allah ba, sai don a yaba masa. Idan kuma a Jigawa kike neman sa, to ki soma neman gidan Hajiya Inna mai kunun aya ko gidan Malam Ado Ladanin Idi. Daga nan sai ki musu bayanin ke ‘'yan Ruma Sa'u ce Balarabiya, kina neman Munir mai rumfuna. Ina baki wannan kwatancen ne don ban san yadda rayuwa za ta kasance mana ba gaba, ko in rayu da ke ko kuma ki rayu da wasu, wataƙila ma a wani yankin na daban. ‘Yata, wannan shine labari na, wanda na kawo miki ƙarshen shi cike da nadama abin da na aikata wa Dada, tare kuma da burin sanyin ido biyu da mahaifina Abu. Idan Allah ya sa kin haɗu da su, to ki nema min gafarar su, domin na san mun rabu kenan. Ki zamo mai yawan yi min addu'a samun rahamar Allah kin ci takwaran mamanta. Tari ya sarƙe ni saboda kukan da nake yi. Sannan ga ki a gefe na kina wasa cike da kuzari. Ina son ki matuƙar soyayya game da ƙauna mai Ruma. Don haka Allah ya sada mu da alkhairi. Allahumma amin. Momi ta ja numfashi tare da rufe dairin, fuskar ta duk ta jiƙe da hawaye. Yayin da Ruma ta ƙanƙame ta, tana wani irin sauƙi ajiyar zuciya, jikinta yana rawa kamar wacce take jin sanyi.
Ba na son shi, na tsane shi, tsana mara misaltuwa, tun da ya sanadin haukata min mahaifiyata mai ƙaunata, tun kafin in fito duniya. Wallahi idan na gan shi sai na yi ajalin shi, sai na zage shi ido biyu, sai na tsi.
Rufe mata baki da Momi ta yi ne yasa abin da ta niyya faɗa ya koma ciki. Sai ta yi wani irin ihu. Momi ta rungume ta tana tofa mata addu'a. Zuwa can kuma sai ta koma ambatan la haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Take ita ma Ruma ta amsa ta soma maimaitawa cikin ciccira, wani ta kai ƙarshe, wani kuma ba ta kaiwa sai ta sake ɗauko farko. Tun tana iya yi a fili har ta koma yi a zuci. Haka Momi ta jure ta ci gaba da tofa mata addu'a har sai da ta ji ta yi ɗib, alamun bacci ya ɗauke ta. Kamar wata ƙwai haka ta ɗauke ta ta ɗora ta akan gado, ta shimfiɗe ta, sannan ta rufe ta da bargo. Ta shiga ta yi wanka, ta fito ta yi shirin bacci ta zauna a gefen gadon. Ta riƙe wayarta, ta rubuta ɗan gajeren rubutu ta tura, ta kuma yin wani ta tura, sannan ta hau gado ta rungume Ruma Sa'u, ta ƙara tofa mata addu'a ta shafe mata jiki. Ta limshe idanunta tana hasko rayuwar da mahaifiyar Ruma ta yi a gidan mahaifin Ruma kamar an kunna mata kaset. Ta ɗan ja siririn tsaki cike da takaicin halin wasu sokayen mazan masu saka alkhairi da sharri. Tabbas Dota ta yi gaskiya, da ta ce idan ta karanta labarin da kanta za ta iya rasa numfashinta. Haka dai Momi ta kasance tsawon daren nan tana zancen zuci. Ganin bacci bai da niyyar ziyartar idanunta sai ta sako ta ɗaura alwala ta soma jera na fulfuli. Cikin sujjada ta kuma takan jima wajen roƙa wa mahaifiyar Ruma gafara tare da Ruma akan ta samu sanyin zuciya game da juriya. Bayan ta yi sallah asuba sai ta tashi Ruma don ta yi sallah. Aikam ta farka da kuka tana kai wa fulo duka iyakacin ƙarfinta. Faɗi take
Sai na kashe shi tunda baya son mu. Ni ma ba na son shi, kuma ba zan yafe masa akan cutar min da.
Dota, me haka ne? Kin samu taɓin hankali ne ko me? Momi ta faɗa cikin jijjiga ta. Sai ta tsaya cak da bige-bigen da take, sannan ta tsira Momi ido. Ki kwantar da hankalinki Dota. Abin da bai faru ba shi ake ciwo alwashi. Amma abin da ya riga da ya faru haƙuri ake yi. Ta faɗa cikin taushin murya.
Ni ba zan haƙura ba Momi. Wallahi idona idon mijin mamana sai na kashe shi har lahira, dan shi ba mahaifina ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani? Dota, kina son ki fi ƙarfi na ne? Wallahi da na san haka zaki min in kika ji labarin cikin dare nan da ba zan bari ki san shi ba.
Momi, ki yi haƙuri, amma wallahi ƙirjina ciwo yake min. Ina jin tsanansa fiye da wanda nake wanda ya keta min haddi. Ba na son shi a mahaifi, dan bai cancanci zama uba ba.
Ya salam. Dota, kina son fita hanyar ki ne ko me?
A'a Momi.
To ki aro haƙuri ki sa a cikin zuciyarki. Ki yi aiki da zancen da marigayiya ta ce, ki zamo mai biyayya ga duk wanda ya zamo mariƙinki ko wanda ya girme ki. Banda kafiya. Kin ji mai Dota? Sai ta ɗan langaɓe kai tana ci gaba da kuka mai sauti. Momi kuma ta ci gaba da faɗin mahaifinki mahaifi ne. Don haka ban sa in ji kina wasu kalamai marasa kyau a kansa, gudun kada ki ɗauki zunubi. Kin ji bebin daɗi?
To Momi, kama ni in shiga toilet. Jiri nake gani ga kaina kamar zai fice daga jikina saboda ciwo.
Dota, ki taimake ni kada na rasa ki kamar yadda na rasa Ruma Sa'uta. Momi ta faɗa muryar tana rawa.
Insha Allah ina tare da ke Momi.
Ba zan rabu da ke ba sai bisa ƙaddara Allah wacce ba mu da ikon kauce mata.
To na gode, my daughter. Ta so mu je ki fara yin wanka ko kya samu kuzarin ki ya dawo.
Ba zai dawo ba. Ba ma zai dawo ba tunda na fito daga tsatsan ɗan ta'adda.
Bakinta momi ta bige. Ita kuma ta shafo gurin tana faɗin wannan kamata ma yi in shari'a da shi. Ba kya jin magana ko dota?
Momi, ki ya haƙuri ki bani na fidda abin da yake zuciyata. Wallahi zafi nake ji.
Momi dai bata kula ta ba, ta kama ta suka shiga ban ɗaki. Ta haɗa mata ruwan wanka, amma ganin yadda take tangaɗi dole yasa ta tsaya ta yi mata wankan da kanta. Sannan ta rufa mata babban tawul ta riƙo ta suka fito. Doguwar riga ta zura mata, ta zauna da ita akan sallaya ta ce to yi sallah a zaune, ai larura ce. Da kai ta amsa, sannan ta gyara zama ta tada ikama. Tana idarwa ta zame ta kwanta hannunta dafa da kirjinta, sai numfashi take ja tana motsa baki alamun addu'a. Sallamar Hamid ne yasa ta buɗe idonta, wanda suka yi jajir, ta zuba masa ba ko kiftawa. Ya durƙusa a gabanta, Momi na tsaye a bayansa. Ya miƙa hannu ya kamo kafaɗinta, ya tashe ta zaune, ya jingina da ita a jikin gado yayin da hawaye yake bin kuncinta. Sai ya zaro hankacif daga cikin aljihun jaket ɗin sai soma share mata hawayen yana girgiza mata kai. Ta ɗan limshe ido tare da jan numfashi. Ta yi nufin koma ta kwanta ya ƙara tare ta da hannunsa na dama. Me yake miki ciwo? Ya furta cikin raɗa dab da kunnanta. Sai ta kamo hannunsa ta ɗora a saitin zuciyarta. Ya limshe ido, sannan ya janye hannun nasa ya miƙe tsaye ya fuskanci Momi. Zan ɗaura mata drip kamin a gano meye matsalar.
Uncle, ba na so, ni ka bar ni a haka.
Allah dota na kuma jin bakinki sai kin gamu da ni. Oya, Hamid, a mata abin da ya dace. To Momi. Bayan ya sa mata drip ɗin ba jimawa bacci ya ɗauke ta, sannan ya fuskanci Momi ya ce yanzu ya kike ganin zami da rigimarta? Ya kuwa za a yi in ban da nasiha da za mu dage da mata, wanda zai sa ta sako ta amshi ƙaddararta. Haka ne, amma ni kaina na tsani mahaifinta matuƙa, kuma zan tafi har Jigawa yau ɗin nan in ido biyu da makirin. Bakinsa Momi ta kai wa duka yi saurin gocewa yana dariya. Ta danno masa harara tana faɗin Hamid da sauri haka? Eh mana Momi, don ina son ganin walwalar Ruma ya dawo. Kana ganin nemo babanta shine hanyar dawowa farin cikinta? A'a. To idan haka ne ka bar tafiya Jigawan nan, ka tsaya ka kula da lafiyarta. In ya so in ta warware sai ku tafi da ita sajiya in nan su ganta idan tana raye. Momi, kin ce mami tana kan hanyar isowa. Na tabbata ba za ta bar Ruma ba. Kawai ki bar in tafi in gano idon munafiki. Kul, kul na ƙara jin ka kira shi da wannan sunan. Afuwan Momi. Allah ya kiyaye hanya. Da fatan ka riƙe sunan mutanen da zaka nema. Eh, na riƙe. Oke, sai ka dawo. To Momi. Ya amsa sannan ya fice yana waiwayen Ruma, wadda ta koma fiyar da ita kamar wadda ta kwana zuga zawo. Momi na kicin tana haɗa Ruma abinci, ta jiyo sallamar su mami. Ta fito tana amsawa. Ina take? Abin da mami ke ambato kenan idanunta jajir. Mamin Little, ba dai kuka kika yi ba.
Mamin Ruma, kuka ai ya zama dole. Tunda kika sanar min da bebi Ruma jinin yar uwata Ruma Sa'u ne nake kuka. Saboda na san ta rasu ba mu da rabon sake ganawa. Ga kuma Dada da Abu can suna kulafucin sa ta a idanu. Kin ga kuka ayyinsa dole ne a gare ni.
Haka ne, amma yanzu ki zauna ki huta kafin ta tashi daga bacci. Zama ta wasu sababbin hawayen suna kuma biyo kuncinta.
Tare nake da abinsu,
ta faɗa cikin jan hanci. To bari in sa a shigo da shi falon baƙi.
A'a, yanzu zai koma, dama ya tsaya ku gaisa ne.
Oke, to ki ce mai ya shigo. Momi ta faɗa sannan ta bar gurin ta sanyo dogon hijabinta. Sai bayan ƙarfe 2 sannan Ruma Sa'u ta farka, lokacin tuni Momi ta cire mata drip ɗin don ruwan ya ƙare. Cikin nutsuwa ta tashi zaune tana shafa goshinta. Baby na, ina ne yake miki ciwo yanzu? Mami ta faɗa tana kamo hannunta.
Mami, yaushe kika zo? Tun da safe na iso ganin jini na. Mami, ina son ki, ina son Dada, ina son Abu, amma ba na son
Kul, kul na jikin ambaci sunansa kai tsaye ba tare da sakayawa ba. Momi ta katse ta.
Mami, ya zan yi da raina?
Ta faɗa cikin gunjin kuka.
Addu'a ita ce maganin dukkanin kunci baby na. Kin gani ma ita na riƙe. Gashi in na kalle ki ina jin daɗi, duk da ina jin kunci na irin rayuwar wulakancin da 'yar uwata ta yi da wanda bai san halarci ba. Ba na son sa mami, kuma na gamu da shi sai na kashe.
A'a baby na, ba kyau musulmi ya riƙa ambatar kalmar kisa. Kuma kin ga shi ya haife ki, bai dace ɗa na gari ya riƙa kiran kalma mara daɗi ga wanda ya sila zuwansa duniya ba.
Mami, bai so zuwa na ba, mama na ce ta so. Don haka ita nake so ba shi ba, tunda dama ya ce ya bar mata ni.
Baby na, kina son momi ta yi fushi da ke ne ko me?
A'a.
To ki daina ambatar kalmar ƙi ga mahaifinki.
Sai ta yi shiru tana kallon mami wadda ta haɗa rai.
Na bari momi na tunda ba kya so, amma zan yi ta ambatansa a cikin raina, ba zan sake bari ya fito fili ba.
Lallai na aminta ke jinin ‘yar uwata ce Ruma, don haka take, idan ta ce ba ta son abu, to babu mai sa ta ta amsa tana so. Illa idan aka matsanta mata sai ta ce ta bar ambatarsa a fili sai a cikin zuciyarta.
Ina cike da kewa Ruma Sa'u yayata, abokiyar farin ciki na.
Mami ta kai ƙarshen zancen nata cike da hawaye.
Mami, ina son ganin Abu da Dada, domin in cire wa Dada gurbin abin da mamana ta yi mata. Wallahi na rantse da Allah, duk yadda Dada take so hakan zan kasance. Sai na wanke mata laifin mamana. Zan mata biyayya ga duk abin da ta umarce ni.
Bebi na, ki kwantar da hankalinki. Dada da Abu sun yafe mata tuntuni, kuma a kullum suna mata addu'a alkhairi, duk da ba su san bata duniyar ba.
Mami, ki kai ni gare su mana.
Zan kai ki, amma sai idan daɗin ki sun amince.
Mummy, ai za ku bani na bita ko?
Ta faɗa cikin kamo hannun momin tana kife fuskarta a kai. Eh, amma bisa sharaɗin sai kin daina kukan nan, kin kwantar da hankalinki, kin dawo kamar yadda kike mai yawan fara'a.
Mummy, anya zan iya dawowa kamar da kuwa?
To ba kya son tafiya Marokon kenan?
Ina so, zan dawo insha Allah.
Hakan nake fata mai dota. Za ta kuma magana momi ta ɗaga mata hannu, sai ta tsuke baki tare da kwanciya a jikin mami. Cikin raɗa ta ce, tun ranar da zan ganki jikina ya canza,
bugun zuciyata ta tsananta, zuciyata ta cika da tsoro, ashe zan haɗu da rabin ruhin mamata ce.
Tabbas ni ma na ji hakan tun kafin in taso. Akan hakan har sai da Dada ta so ta hana ni tahowa a ranar, saboda yadda jikina yake a sanyaye.
Ina son ki mami.
Ni ma ina son ki bebi na.
Ina son ki momi.
Ta faɗa tana kallon idanun momi. Ni ma ina son ki my daughter sarkin kuka. Sai ta yi murmushi, wanda hakan ya sanya zuciyar momi. Ta taho ta shafi sumar kanta tana faɗin, my daughter, tashi ki wanke baki ki zo in ciyar da ke.
To momi, amma zan iya ci ma da kaina.
Ke dai ki je ki wanke baki, ina jiran ki a falo. Sai kawai ta motsa kai sannan ta sauka zuwa ban ɗaki. Bayan sallar la'asar Ruma ta dubi mami da ke shan salad fruit tana ɓata rai kamar tana shan magani. Mami, ina son jin muryar su Dada. Sai ta aje kwanan da ke hannunta ta ce, baby na, surprise nake so na musu. Don haka ki kwantar da hankalinki. Za ki gansu. Saboda idan na haɗa ku yanzu Dada za ta ruɗe ne, ta sa Abu ya kawo ta Najeriya, wanda ni kuma ban shirya zuwanta ba. Sabida me? Hankalina ke yawan tashi idan ta zo. Shine dalilin da yasa na ɗauke ta sanda na zo duba jikinta. To mami, ba ni labarin yadda aka kika haɗu da Abu. Baby na, gyara zaman ki ki ji kuwa, don yanzu nan zan faɗa miki. Sai ta matso ta zauna kamar za ta koma cikin mami. Suna haɗa ido da momi ta yi saurin sunkuya da kai. Momi ta yi murmushi mai sauti. Mami kuma ta gyara murya ta soma da cewa, tun kafin Ruma ta haɗu da Munir, nake da burin tafiya Maroko. Domin ina yawan yi wa Abu Hashim zancen, amma sai ya nuna min Dada za ta shiga wani hali idan na tafi. To bayan duk abin da ya faru ya faru, sai na kuma tarowa da Abu Hashim maganar. A nan ya mara min baya, ya taho da kansa ya samu Dada da zancen. Take kuwa ta amince, saboda ita ma tana buƙatar mu san dangin mahaifinmu. Shi ya haɗa ni da wani mutum ɗan asalin ƙasar Morocco, ya ba shi amana ta kuma ya amsa tare da masa alƙawarin zai taimaka har ya sada ni da dangina. To bayan jirgin mu ya tashi mun soma tafiya, sai na jiyo shi yana ba wani mutum a kusa da shi labari da harshen Turanci. Wani ‘yar karuwan matan nan ne wanda Laraba ke yi wa ciki, su liƙa wanda bai ji ba bai gani ba. Da haka muna isa zai gudu ya bar ni, in ya so ni ma na soma karuwancin, babu ruwansa. Sannan idan Habu Hashim ya tuntuɓe sa akan inda nake, sai ya sanar masa cewar na shiga bariki karuwanci ne, shi yasa ya ƙyale ni, wai zan gaji mahaifiyata. Aikan ban bari ya ƙarasa ba da labarin nan ba, na cakumo shi ina zagin shi ta uwa ta uba da Turanci. Ko da jama'a da security suka nemi jin ba'asin rigimar, sai abokin nan nasa ya sanar musu da abin da ya faru. Ni kuma na faɗi dalilin tafiyar mu tare. A take ya muzanta, dan bai san ina jin Turanci ba. Sabida ɗaukar da ya gata ne na zaman Saudiya ya sa na samu hutu da yake gani a jikina. Kuma ko masu gatan ma ba kowa ne yake jin Turanci ba, saboda komi nasu Larabci ya fi rinjaye. Shi ne dalilin samun ƙwarin gwiwa cin mutunci na. Kai jama'a, ko ta ina dai amana ta yi ƙaranci. To Allah ya datar da mu. Ko ya Hajja ta haɗu da dangin mahaifinta? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Takuwar kullum abokiyar hira.